Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai je inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridun mu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To na kake masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja a yau wayewar garin Talata, wato 14 ga watan Maris kenan 2023, inda a yau a cikin shirin namu ba mu samu bako ba, za mu yi bakon wato tona mai na za mu yi, wato bakon cikin gida ne, wato muna tare da Malam Umar Muhammad Gombe, wanda yake kun san kamar yadda kuka sani dama abokin aiki ne, kuma a kuna kallon sa a wasu kafafen watsa labarai inda yake yin sharhi da kuma fashin baki. To Malam Umar, barka da shigowa cikin
Lalle barka ka dai. Kai dai za ka kawo dabarar da sarki bi kafafu.
Ai yau yadda daga ka sha gilashin da na san kawai labarai.
Akwai bayanai ko?
Akwai bayanai.
To ai gaskiya ba a rasawa.
To masha Allah. To Umar, ina ganin mu fara kallon wannan matsala ta canjin kuɗi da aka jima ana ta kai ruwa rana. Dama wai an ce wai komi nisan jifa ƙasa zai sauko, wanda su da dama tun lokacin da aka fara wannan matsala din aka yi ta kai ruwa da shi gwamnan babban bankin Najeriya da wasu zarge-zarge, har dai yanzu abu da ya zo shi ya ƙeme ƙimi ƙaƙa ya ƙi ya ce komai dangane da wannan batu. Amma dai zuwa jiya an saki labarin da ake ganin cewar ya ba da umarnin a ci gaba da karɓar tsofaffin naira 1,000 da kuma 500, wanda kuma ya biyo bayan wato labarin da aka saki ne daga ita fadar gwamnati na cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nisanta kansa dangane da batun cewar bai umarci, wato ba da yawun bakinsa ba, dangane da abin da shi gwamnan babban bankin Najeriya yake tare da Attorney General na ƙasa Abubakar Malami. Idan muka kalli waɗannan da kuma irin wahalan da 'yan Najeriya suka tsinci kansu da kuma irin yadda aka gagara jurewa na cewar idan dai har za a yi abun nan, me zai hana tun da yanzu ana cikin wannan lamarin a kai kawai a ƙare abun nan? Zuwa yanzu ma iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan ka kalli wahalun da aka ringa sha da kuma cewar yanzu an dawo a zo a bi umarnin kotu aka ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗe.
To a gaskiya idan kwalliya ce kake magana, to bata biya ba. Bata biya ko kuɗin ruwan wankan ba ma, balle sabulun, balle a zo kan sabulu ko tufafin da za a sa. Domin in ka kula, wahala ne kamar yadda ka faɗa, 'yan Najeriya sun sha wahala. Kai ka kalli ma dai tsarin tun da aka fara shi kawo yau, kawai casa mutane ake ta yi, na babu na birni ba na karkara. Daga ƙarshe kawai yanzu abin ya tashi a banza kenan. In ka kula da jiya maganganun da fadar shugaban ƙasa ta yi da kuma irin saƙon da shi bankin ya fitar, za ka ga kawai ana wasa da hankalin 'yan Najeriya ne, kuma an riga an wahalar da dama. Shi yasa aka ce idan giwaye suna faɗa, to ciyawar wajen ne kawai take jin jiki, a ba su giwayen ba. Kuma abin da ya faru kenan a cikin wannan matsala. Shi shugaban ƙasa ya zargi su waɗannan mutane guda biyu, wanda kuma dama ya saba yin haka a wasu lokuta a baya, yakan fake da wani abu sai ya ce ai shi bai ce kaza ba, kaga sai ya ƙyale ka, kai da kake da ake kallon kai ne da ruwa da tsaki akan al'amarin, sai ka san yadda za ka yi. To kamar yadda jaridu suke nuna cewa ya yi disowning. Eh, da gaskiya ya yi disowning ɗin shi Emefiele, ya saka shi a cikin tsaka mai wuya cewa ai baya buƙatar sai ya ji daga bakinsa kafin ya bi umarnin kotu, ai bin umarnin kotu wajibi ne, kaza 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 kaza. Sannan har ga Allah kuma duniya ta sani waɗannan mutanen suna da biyayya ne ga fadar shugaban ƙasa, domin shi shugaban ƙasa yake son wannan tsari don ya hana sayan ƙuri'u. To inda za ka gane lissafin ya lalace, da wannan hukumar zaɓe ta INEC ta ƙara wa'adin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jihohi zuwa 18 ga wannan wata. In ba don haka ba, ai kaga shi a take-takensa, abin da Bature kan ce body language, ya nuna tun da ya tafi hutun zaɓe Kwanaki 18, daga nan ya tafi ƙasar Qatar a Doha, ya gama taron da zai yi, ya sake zarcewa Daura.
kwanaki 18.
To so yake har sai an gama zaɓen gwamnoni sannan sai a saki wannan dokar ta kotun koli kuma ta fara aiki. To sai Allah bai ba da wannan nasara din ba, kuma lokaci yana tsawo. Don haka dai fadar shugaban ƙasa ta ga ba ta da mafita illa ta fito ta ce ita ba ta da alhaki. Amma dai ala hakika an riga an wahalar da mutane, kuma za a ce Wannan kwalliya bata biya gaskiya kuɗin sabulu.
Ta Umar Gombe, abun da akwai abun mamaki a ce kamar Najeriya kuma a ce irin waɗannan ababe suna ta faruwa, a ringa samun labarai waɗanda suke cin karo da juna tsakanin shi gwamnan babban bankin Najeriya tare da kuma ita fadar gwamnati, a ce ana samun waɗannan. Anya ba ka ganin cewar ba wasu ne suka fake da wannan abun domin su biya bukatun kansu ba saboda amfana da ake ta? Domin mun ga cewar a waɗannan matsalolin da aka samu na canje-canje batun kuɗi, rashin kuɗi, mun ga wasu ma yanzu sun fara canza riguna tare da motoci domin kuwa kakansu ta yanke saka dalilin waɗannan ba. Anya ba ka ganin cewa akwai gunzugulu a cikin wannan lamarin?
Akwai mana, ba za a ai wato makarkashiyan ma da ke ƙarƙashin wannan ofishin shi shugaban, akwai waɗansu batutuwa da ba su iya faɗuwa a kafafen yada labarai waɗanda yau wasu ke gudana a ƙarƙashin wannan. Sai dai kawai abin tambayan shine, shugaban ƙasa da gaske ya san ana yi ko bai sani ba? Yanzu ka ɗauko kwamitin nan na Gudaji Kazaure, wanda ya bankaɗo abubuwa da yawa a game da wannan banki, ba a sake jin komai ba.
Sake jin komai ba.
Hasali ma yanzu ya zama ɗan adawa, ya fice daga jam'iyyar, an ma kore shi ma zaka iya cewa a jam'iyyar APC din, ya koma wata jam'iyya, ya yi takara, ya sake faɗuwa a majalisar tarayya din. To kaga akwai abubuwa da yawa ne da ake zargin wannan banki, amma ba za mu ce a maganganu masu cin karo da juna ba, tun da fadar shugaban kasa ba za ta faɗa kuma babban banki shi ma ya faɗa ba. A ba zai yiwu ba. Dole kawai yanzu abin da za mu gane shine shi babban a gwamnan babban banki ya shiga ciki, kuma na shiga ban ɗauka ba a bai fidda Bai fidda ɓarawo.
Baya fidda ɓarawo.
Yanzu abin da ya rage kawai, shi dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba za ka yi tunanin wata doka za ta iya hukunta shi bayan ya miƙa mulki ba a watan wannan Mayu da za ta zo.
Mayu.
Amma shi Emefiele dole ka yi tunanin zai iya fuskantar doka, zai iya fuskantar hukunci. Me dalili?
Tuhume-tuhume da yawa.
Yawa, me dalili shine saboda shi shugaban ƙasa zaka iya cewa sun yi cuɗe ni in cuɗe ka ne da Bola Ahmed Tinubu a 2015 zuwa 19. Yanzu shi ma ya maidawa shi Bola ɗin, duk da akwai tarnaki da aka samu, amma dai tun da ya samu ɗin, to a kaddara sun cuɗi juna.
Waɗannan za a iya karkar za a iya kawar da kai.
Yawa, to ba yadda za a yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ga tasku a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu, ba zai yiwu ba. To amma shi wannan gwamnan babban banki zai iya fuskantar matsala, saboda tun farko dama shi ɗan takarar jam'iyyar APC ya fito ya gaya wa duniya cewa dan a zarge kafafunsa aka yi wannan tsarin. Ya faɗa wa duniya, kowa ya ji. To tun da ku haka ne, to ashe jira yake ya samu dama. To idan ya samu dama kuwa, watakila ana ganin cewa idan aka ɗaure Emefiele, watakila sai igiya ta saura.
To amma idan ka duba halin da ake ciki, wani irin kallo 'yan Najeriya ko kuma wani irin tsammani? Domin da yawa wasu sun ma dawo daga rakiyar da wato duk wasu abubuwan da suke jira. Zaka ji cewa yanzu misali ɗage zaɓen gwamnoni da aka yi ta yi, batun maganan waɗannan kuɗi, yau ka ji kaza. Domin zuwa yanzu da safen nan ma akwai wasu gidajen mai da idan ka ba su tsofaffin kuɗin ma sun ƙi su ansa. Mun ga cewa a satin da ya gabata ma wasu bankuna sun ba da kuɗi. Mun ga irin Charles Soludo ya yi barazana, wanda ya fito ya yi magana cewa gwamnan babban banki ya tabbatar masa da cewar, mun ga kuma gwamnan babban banki ya fito ya ƙara mai da martani. Sannan mun ga Yahaya Bello, irin cece kuce da ake ta yi, wani irin kallo 'yan Najeriya su ci gaba da yi wa wato irin abin shafi harkoki na gwamnati a yanzu?
Gaskiya a irin kallon menene ake cewa sakainar kashi, wanda babu wata kima dai a cikin al'amarin. Amma kuma kasancewar yau da safe an ga waɗansu 'yan kasuwa ba sa karɓan tsofaffin kuɗi bai nuna cewa ba za a yi ba, don wannan a jawabi Yawa, to wannan jawabi da fada shugaban ƙasa ta yi a jiya dole ta kawo ƙarshen wannan hayaniyar da ake, sai dai in kuma abu ɗaya ne ya faru.
Ba lallai labarin ya je musu ba.
Idan har babban bankin nan ya riga ya ƙona tsofaffin kuɗaɗen nan, to shikenan fa kamar yadda wasu suka yi hasashe, in har ta ƙona su, to an samu matsala.
Kamar yadda aka faɗa a baya. An samu matsala.
Amma idan bata ƙona su ba, umarni ne kuma an ba da, shikenan kuɗi za su fita, za su ci gaba da zagayawa kamar yadda aka sani. Amma akasin haka kuma gaskiya za a samu matsala.
Mu kalli siyasar 2023 da ai zuwa yanzu ake dakon jiran, wato 'yan kwanaki kaɗan suka rage a shiga fage da za a fafata wato zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu na jihohi, wanda zuwa yanzu kusan shirye-shirye ta yi nisa. Mun ga ababe da suka faru, kuma.
Kuma mun ji wasu ababe da suke ta wato ake ta fallasawa dangane da abubuwan da aka yi har aka ci mulkin nan, wanda ya kai ga ayyana shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓen shugaban ƙasa wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 wanda aka gudanar da shi 25 ga watan Fabrairun cikin wannan shekara. Idan muka duba ɓangaren abin da ya shafi wato ya kake kallon zaɓen gwamnoni, menene hasashenka da irin karon batta da ake ganin za a iya samu a wasu jihohi? Idan ka duba arewa maso gabashin ƙasar nan, za mu iya cewa akwai jihar Gombe, akwai jihar Bauchi, akwai jihar Adamawa. Waɗannan jihohi wuri ne wanda ake ganin cewar lalle lalle akwai zaɓen zai yi zafi sosai. Haka idan ka koma arewa maso yammacin ƙasar nan, za ka ga jihar Kano tumbin giwa wanda ake kwatanta ta da abubuwa, za ka ga nan ma akwai turka-turka. Amma idan ka kalli misali da irin gamsuwarka da ita hukumar zaɓe da yadda mutane ma suke wa kallon ita hukumar zaɓen karan kanta, ya kake kallo?
To, mu fara da kalaman da shi shugaban jam'iyyar APC yawa Sanata Abdullahi Adamu ya yi, wanda yake nuna cewa zaɓen akwai kurakurai a ciki.
Jam'iyyar APC.
Amma sai ya zama kamar ana ɗaukar maganganun nasa ta wata fuska daban a saɓanin yadda asalin watakila abin da yake gundarin magana.
Gundarin maganin yake.
Idan ya ce akwai kurakurai a cikin zaɓen, bai nuna cewa ya yarda cewa magudi aka yi. Kaga kai kamar yadda wasu 'yan jarida suka ruwaito, watakila ma rediyo masu jini da sauransu, cewa ai ya ma yarda cewa akwai Yawa magudi.
Magudi suka yi.
Amma idan ka kalli zaɓen, za ka ga cewa duk da rashin ingancinsa, yana ce maka ba za a rasa kurakurai ba, kuma ya fi na baya da aka taɓa yi a Najeriya inganci. Kuma a cikin misalan da ya kafa, ya ce duk duniya ba ka da ƙasar da za ka kawo a babin misali wacce ta gudanar da zaɓen da aka ce ya karɓi 100%. Ya ce babu a duniya. To in a duniya a yau za a ce babu ƙasar da ta kai wannan mataki, to me yasa Najeriya sai wani ma ya ɓata lokacinsa ya ce akwai rashin yawa akwai rashin inganci a ciki ba?
Inganci ko
Sai ka bar shi kawai, tunda an riga an ayyana wanda ya ci zaɓen nan, kuma akwai saurar dama ga wanda ya faɗi shi kuma ya tafi kotu. Ai kaga an riga an abin nan. In kotu ta kalli matsalolin ta ga eh dalilanka sun kai ta baka mulki, sai ta ƙwace, yawa ta gamsu ta baka. In bata gamsu ba, shikenan, ta tabbatar da wanda yake kai. Idan muka kalli zaɓen, za mu ga gaskiya akwai dimokuraɗiyya da ta tabbata a cikin zaɓen. Wannan zaɓe shine karo na bakwai da aka yi a Najeriya tun dawowar wannan jamhuriya ta ƙarshe ɗin nan daga 1999 zuwa yanzu, wanda kuma dukkaninsu mun ga yadda kamar wannan alamu ne da yake nuna cewa ƙarshe fa gwamnatin soja babu ita a Najeriya, saboda waɗannan zaɓuka bakwai a jere a jere da juna aka yi, wanda a yau za ka ga ƙasashen Amurka da irin su Burtaniya ake lissafin shekara 200, shekara 300 da dimokuraɗiyya. To Najeriya ta ɗau wannan hanya. To wannan shine babban abin daɗi a ɓangaren ci gaban dimokuraɗiyya. Amma wani kurakurai duka a abin nan, sai mu shiga batun jihohi ɗin da kake magana.
Na'am.
Da wace jiha za mu fara? Watakila a gurguje, na san ba mu ba mu da isasshen lokaci.
Mu fara da arewa maso gabas, mu fara da jihar Adamawa, kasancewar ita Binta Binani mace ce, wato tsakanin rauna da kuma irin matsalar da take fuskanta na cikin gida a cikin jam'iyyar, wanda ake ganin cewa akwai wato saɓani tsakanin da wasu manyan jam'iyyun, kasancewar tun farko ba ita suka yi ba da dai makamantansu.
To, gaskiya, To gaskiya jihar Adamawa tana cikin inda hankali ya koma, kamar a ce kallo ya koma sama. To jihar Adamawa tana cikin jihohin da aka mai da hankali, duk da irin ƙwazo da hazaƙar da kace kallabi tsakanin rawuna, duk da dai ana zargin mata sau da yawa ba su cika mamarawa mata Yan uwansu baya ba.
'yar uwansu.
Fatima, ba mu san dalili ba, watakila ko nan gaba za ki mana bayanin dalilin da ya sa.
Lallai kam.
Amma dai in ka kalli akwai wato karan batta gaskiya da za a yi sosai. Ita wannan jaruma ce ƙwarai da gaske.
Talakawa kuma suna so.
Talakawa suna santa, amma tana da matsaloli guda biyu, tana da ƙalubale manya guda biyu. Na farko, addini yana yaƙarta a cikin wannan tafiya, domin wasu malamai suna ba da fatawa, wasu na rushewa cewa ya halatta mace ta yi shugabanci, duk da fa wannan mulki ne na dimokuraɗiyya, ba mulki ne na kalifanci irin na daular musulunci ba. To amma duk da haka malamai sun yi uwa da makarbiya sun shiga ciki, ana ganin cewa bai kamata mace ta fito neman gwamna ko shugaban kasa ba. To abu na biyu kuma, tana fuskantar fa gwamnan da ke kan kujera ne, wanda kuma a jihar da shi babban ɗan adawa na shugaban ƙasa ɗin na jam'iyyar PDP ɗin ya fito.
To kaga in ka yi la'akari da waɗannan, sai ka ce to lallai akwai jan aiki a gabanta. Amma masu bibiyan al'amura da harkokin siyasar jihar Adamawa suna ganin babu wuya a wajenta, tunda dai talakawa na santa, kuma ta yi a cikin aljihunta, ta tallafa, ta yi abubuwan da suka kamata a baya. Da haka idan in ta zama gwamna, da haka wasu ba su kalli addini a cikin al'amarin ba, in dai za ta iya warkar da al'umma kishin ruwar ko ta kawo romon demokaradiyya ga al'amuransu, to ai ba sallah za ta ja su ba. Tunda ba sallah za ta ja ba, ai kaga za ta iya yi. So kuma ta kai shekarun da a yanzu baka iya cewa ko akwai wani hutun haihuwa ko menene da zai hana ta gudanar da waɗansu ko yaranta da za a ce wasu abubuwa duka an wuce wannan, aiki ne za a fuskanta a yi. To akwai dai karan batta, amma baka iya gane wa zai iya kaiwa ga nasara. Gaskiya mace ce da ciki, sai an ga haihuwa ta, sai ba a san mace tuwo ba sai miya ta
Ba a san Baya ga jihar Adamawa, mu ɗauki makwabciyar ta jihar Gombe, wanda ake ganin cewar a arewa maso gabashi, arewa maso gabashin ƙasar nan, jiha ce wanda take da wato a kusan ita ce karama a tsakanin waɗannan jihohi ɗin. Sannan kuma jiha ce wanda wato kusan siyasar ta ta yi tashe ne a shekarun baya kaɗan, a lokacin shi Sanata Ɗanjuma Goje, tsohon gwamna ɗin, wanda yake kuma shi ma Ibrahim Hassan Dankwambo ya zo. To duka waɗannan a lokacin ne ita jihar Gombe ta fara yin tashe da samun wasu manyan muhimman ayyuka. Mu ɗauki Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda shine gwamna mai ci a yanzu, kuma wato shine ɗan takarar wato jam'iyyar ta APC, wanda yake neman komawa zango na biyu. Mun ga irin ƙalubale da kuma irin tirjiya da ya nuna na cewar ma'ana duk abubuwa da ake ganin cewar za a yi, ma'ana komai shi kaɗai yake yin sa a jihar Gombe, kamar yadda wasu wato wasu maganganu suke nunawa. Idan muka duba 'yan adawan jihar Gombe, za mu ga cewar na farko akwai daga jam'iyyar adawa ta PDP, wato shi Jibrin Muhammad Dan Barde, wanda za mu ga ko a lokacin shi zangonsa na farko shi gwamna din sun a wajen zaɓukan fidda gwani, shi wato Dan Barde shi ne ya zo na biyu da wasu ƙuri'u kalila a tsakaninsu. Sannan kuma idan ka duba a gefe guda akwai Kamisu Ahmad Mai Lantarki, Kamisu Mai Lantarki, wanda za mu ga ya fito daga jam'iyyar ta NNPP ne, duk da ma ana ganin cewar jam'iyyar ita karfinta NNPP tana na a jihar Kano ne, wanda domin ko zaɓukan da aka gudana babu ita jam'iyyar bata kawo kujera ko guda ɗaya ba. Shi idan ka kalli wannan gwamna, shin anya kana ganin ƙwace goruba a hannun kuturu zai iya zama musu abu mai sauƙi a jihar Gombe wajen waɗannan jam'iyyun adawa, kasancewar gwamnan nan ya yi aiki zuwa yanzu ma ga magudan kuɗi da yake ta sakin su matalakawa ana ta walwala da jin daɗi? Shin ya kake kallon siyasa za ta yi kasance?
To akwai matsala guda biyu da shi Gwamna Inuwa yake fuskanta. Na farko, akwai illa da aka yi masa ta fuskar rowa. An riga an shaide shi mutum ne wanda yake da kankamo, yake da rowa, kuma yake da haɗama ta wasu ɓangarori. Wato rowar shine yawanci za ka ga irin kyautar da aka saba ganin gwamna na yi, shi bai iya irin ta ba. Kin ga ɗaya kenan. Na biyu kuma haɗama ɗin inda ta shigo shine ana ganin wasu aikace-aikace na kwangiloli da ake yi a jihar shi yake ba kansa. To tunda haka ne kaga haɗama ta shigo. Sannan na uku kuma wato ya takaita yin mukamai a jihar a cikin tsawon shekara 4, ba ma irin ka ce kamun ludayi na wata 6, shekara 1, a'a, duka cikin shekaru 4n ya takaita yin mukamai, saboda shi a tunaninsa in ya yawaita mukamai to ba zai samu damar da zai yi aiki. Wato waɗannan al'amura kuma guda uku sai ya zama sun shafi talaka, sun shafi 'yan siyasa. Shi kwa ɗan siyasa idan ba za ka yi mukami ba ka yi walwala, to lokacin zaɓe zai iya ba da kai. To shi ko talaka zaka zai iya cewa to titi ne za mu ci, ai kin saba jin irin waɗannan kalaman a bakin talaka, ba wani abu ne mai wuya ba ya ce maka ai ba titi za mu ci ba, ai ba kaza kaza ba. To da haka yawancin abin da shi gwamna ya dogara a kai shine ya yi aiki a ƙasa. To alhalin kuma aiki a ƙasa bai cika fitar da wato gwamna daga cikin halin da ya ka duba jihar Adamawa din a zaɓen da ya gabata, ai Bindo ya yi aiki a ƙasa, amma akwai wasu laifuka ne, zunubai da suke cewa na siyasa waɗanda ya ɗauka, da haka su ya biya bashin su. In ka koma Bauchi a 2019, Barista M Abubakar shi ma irin waɗannan zunubai ne na siyasa suka Wato tuntsirar da mulkinsa har Bala Ƙaura ya ɗauka, kuma yanzu APC ma take fuskantar matsala wajen sake kwato wannan.
Barista M Abubakar.
To ka kalli jam'iyyun nan guda biyu. Na farko zaka iya kallon a wai alamun ƙarfi yana ga mai ƙiba. Gwamnatin jam'iyyar PDP ta zo ta share 'yan majalisa biyar cikin shida da jihar take da su na tarayya a zaɓen nan da ya gabata. Ta kawo sanatoci guda biyu, ta bar ɗaya, har ma na ji wasu 'yan PDP suna cewa ai ukun ma ta share gaba ɗaya, saboda shi ma Sanata Muhammadu Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar, ai shi ma a madadin ɗan adawa yake, domin baya shiri da gwamnan, kuma idan ta gwamnan nema da shi ma yana cikin waɗanda za su faɗi a zaɓen. Idan haka suna ganin cewa ba APC ma ta ci wannan kujerar ba, shi gwamnan ne. To sannan ga NNPP ɗin da kake magana ta Kamisu Ahmad Mailantarki, ba za a ƙi yadda cewa jam'iyyarsa tana da ƙarfi sosai ba, amma masu kallon al'amura suna ganin cewa idan waɗannan jam'iyyun ba su samu sasanci a tsakaninsu ba ta yadda za su iya haɗewa su yaƙi shi gwamnan da ke kai, to yana da matuƙar wahala ɗaya ɗaya haka su iya kada shi, saboda za su iya raba ƙuri'un, shi kuma a ƙarshe ya samu abin da ake cewa simple majority. To amma kuma akwai wani hasashe ko wani lissafi da masu a manyan 'yan siyasar jihar Gombe suke kallo cewa waɗannan ɓangarori guda uku, da APC wacce take mulkin jiha, da PDP babbar jam'iyyar adawa da take hararan wannan kujera bayan ta cinye duka 'yan majalisun tarayya tana jiran wannan rana, sai kuma jam'iyyar NNPP wanda su ma sun hangi wato nasarar da take tunkaro su, saboda talakawa yawanci sun karɓi tafiyar. To ana kallon cewa abu ɗaya ne ya rage, shi wannan babban jagora na jihar Gombe din, shi Sanata Danjuma Goje, wanda karka manta ya shiga wannan zaɓe bai yi kamfen ba, bai buga posta ba, bai yi jesi ba, bai yi t-shirt ba, ba abin da ya hasali ma bai shiga jihar ba sai ranar Alhamis ana jibi za a kaɗa ƙuri'ar, kuma babu rumfar da aka ruwaito ko rumfa ɗaya da aka ce ya faɗi a wannan rumfar, kuma rumfuna ne wajen 500 da wani abu a wannan mazaɓar. To kaga kenan yanzu ana kallon cewa wanda yake da irin wannan shahara da ƙasaitar, to duk inda ya marawa baya za a iya samun nasara. Yanzu watakila idan ya koma ɓangaren Inuwa, Inuwa zai iya samun nasara. Idan ya koma ɓangaren PDP, za su iya samun nasara. Idan ya koma ɓangaren NNPP da ake ganin kamar ita ce a baya, za ta iya samun nasara.
A daidai wannan gaba ɗin, kafin mu fita daga jihar ta Gombe, mu kalli saɓanin da yake tsakanin shi wato mai girma gwamna tare da tsohon wato gwamna ɗin kuma Sanata Muhammad Danjuma Gojen da a farkon jawabin ka fara taɓa waɗannan batutuwa, sannan da kuma da waɗannan mutanen da suka faɗi a zaɓe a cikin jam'iyyar tasa, musamman idan ka ɗauki ɓangaren ita Aisha Jibril Dukku da kuma ɓangaren wato shi wato a Shaibu Galadima, ɓangaren da wasu waɗanda suka faɗi ake ganin cewa ya kamata za su iya yin tasiri a nan jam'iyya, da su da Sanata Ahmad wato Alƙali, wanda kana ganin cewa anya da suka faɗi nan, anya ba za a yi harbin uwa kwance ya kwance ba, suna ganin cewa tunda ta ɓare kowa ma ta bar masa.
Eh, an yi haka ai a 1900 da 2003 lokacin marigayi gwamnan farko Habu Hashidu da kuma Sanata Sa'idu Umar Garkuwa, wanda a lokacin da aka yi zaɓen shi wannan sanata ya buƙaci gwamna akwai tallafin da zai yi da za su haɗa hannu a kai ga cimma nasara. To gwamnan sai ya yi watsi, ya yi biris. Da aka shiga zaɓen sai shi Garkuwa ya faɗi a wannan zaɓen. To yana faɗuwa sai ya ce masa, "To kai ma sati mai zuwa ka shirya faɗuwa saboda mutuwar kasko za mu yi." To za ka kula da irin wannan abin zai iya yiwuwa, domin akwai waɗansu ka ɗauka ma shi kafin ka kai ga Sha'aibu Galadima, shi ɗan takarar abin nan na Akko na Yamal Today ba, ai akwai ustaz wanda shi ne da akan kujerar, shi ma aka hana shi takarar aka ba Shu'aibu Galadima. To kaga su biyun duka yanzu suna ƙasa. To kuma babu shakka za su iya yakar gwamnan, su ma su ga cewa bai kai ga su ma su hushe haushin su. In ka ɗauki ita ma Mama Shatu Aishatu Jibril Dukku, tsohuwar ministar ilimi, ita ma faɗuwar da ta yi bata ji daɗi ba, saboda tana ganin akwai tallafin da ko ƙoƙarin da gwamna zai iya ƙarawa a kan nata yadda za ta kawo kujeran bai yi ba. Da haka ita ma ana ganin cewa jiran yawa jiran zaɓen take don su tabbatar cewa duk sun tafi hutu ko sun shiga azumi na siyasa da ake magana. In ka ɗauki shi kuma Sanata Alkali dama abokin gwamnan ne kud da kud haka, babu dalilin ma da zai sa shi ya faɗi a zaɓe.
Wanda ake ganin cewa watakila idan ya gama shi zai Kuma ya karɓi kujerarsa.
Yawa, shi zai karɓi kujerar, shi ya karɓi. To kaga ya tuntsirar da ita, kuma an gan shi yana ta kai ziyara ko ana ta kawo masa ziyara daga jam'iyyun adawa. To kaga alamu ne ke nuna cewa shi ma da wuya Yawa, ya mara wa gwamnan baya dan a dawo.
suna barbaransa.
To in ka kalli duka kujerun, za ka ga akwai dama ga tsohon gwamna Dankwambo, shi kuma ƙwace kujerar ma ya kaga babbar barazana ce, kuma dama cikin gari nan yawancin ƙuri'u suke, wanda kuma in baka manta ba, a zaɓen shugaban ƙasa ma da ya gabata, hatta rumfar shi gwamnan sai da Atiku Abubakar ya lashe wannan rumfar. Kaga wannan abu ne da yake nuna cewa ƙarara gwamna ba shi da mutane hatta a rumfar ƙofar gidansa.
Akwatinsa guda.
Akwatinsa a ce bai ci ba, kaga akwai ayar tambaya. Da haka wannan rowar da muke magana, watakila baki san Gombe sosai ba, da kuma wannan rashin walwala din, gaskiya zai taimaka, duk da cewa yanzu ya fitar da kuɗi, amma akwai fatawar da kasan 'yan siyasa da malamai ke yi cewa ku karɓa amma ku zaɓi cancanta.
Rabon ku ne. To daga ƙarshe, ya kake kallon tasirin idan waɗannan jam'iyyu guda biyu suka haɗa kai? Kana ganin za su iya kada daga ita NNPP ta haɗa kai da PDP?
A ai an gama, sai dai abu ne da ke da matuƙar wuya.
Wahala.
Dan kamar yanzu yadda shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nace sai ya kai ga akwati kuma ya kai gare ta, to ya fidda kokwanto a zukatan 'yan Najeriya cewa takararsa ba da gaske yake ba. Nan gaba idan ya sake fitowa za a yadda da shi. Amma idan baka kai kan akwati ba ka janye, to yawanci 'yan siyasa na kallon siyasar ka ba ta da kima. Duk sadda ka fito sai a ce da Allah haka muka yi ta binsa, sai da aka zo gab sai ya jaye. To shi Kamisu Mai Lantarki yana cikin irin wannan siraɗin. Idan ya ba da kai bori ya hau, nan gaba idan ya fito ba za a saurare shi ba.
Bori ya saurare shi.
Amma idan ya kai kan akwati, ko da ta ƙarƙashin ƙasa za su iya yin yarjejeniya da jam'iyyar PDP, to zai fi alkhairi sama da a ce ya yi shi a buɗe.
Na'am. To daga ƙarshe, daga jihar Gombe din mu tsallako jihar Bauchin Yakubu, mu kalli wato irin ƙalubale da shi Sanata Bala Muhammad Kaura yake fuskanta, duk da irin wato irin ayyukan da ya shimfiɗa a jihar Bauchi, domin ko rabon da ita jihar Bauchi ta samu irin waɗannan ayyuka din ma iya cewa tun lokacin wato shi Ahmed Ma'azu. Idan ka kalli wato shi Air Marshal Sadiq Abubakar da kuma irin wato matarsa wadda take kuma ita ce minista ta jin kai da walwala na al'umman ƙasa, wanda ma 'yan jihar Bauchi suna cewa yanzu sanatoci ne mutum biyu suke da su, domin ko sun ƙwace ta jihar Zamfara, kasancewa ta 'yan Zamfara kuma ga da dai waɗannan makamantansu. To ya ka kalli jihar Bauchi ya za ta kasance?
Siyasar jihar Bauchi tana da ra'ayi wanda ana kwatanta siyasar da Kano, wani lokaci ma ana ganin ta fi ta Kano haɗari ga gwamnan da ke kai ko ga wanda yake nema, domin su mutanen Bauchi ba sa kallon wato fawanka ko ƙarfin da kake da shi akan gwamnati. Idan kawai lokacin zaɓe ya yi suka ga cewa ya kamata suka huta ka tafi hutu, za su iya sallamanka. Idan kuma suna ƙaunar ka, za su iya tabbatar da kai.
Kamar yadda su yi wa Malam Isa Yuguda.
Yawa, kamar yadda aka yi wa Malam Isa Yuguda, kamar yadda aka yi wa shi Adamu Mu'azu ma kansa, ai ya nemi kujerar sanata ya kuma tsaye da ɗan takara na gwamna, amma duka biyu ya faɗi. Wanda Ƙaura ɗin ne ma ya kada shi a zaɓen sanata, wanda kuma yaransa ne, kowa ya sani. To abin da ake ganin zai faru a wannan zaɓe shine akwai ita ma, kar ka manta, jam'iyyar NNPP ɗin tana da ƙarfi a E, yawa, Kawaji, wanda sanata ne shi ma a yanzu mai ci, wanda yawa ya kuma taɓa yin kakakin majalisa na jihar Bauchin.
Shi Kawaji. Halliru Dauda Jika.
To in ka kalli Ƙaura, ya yi aiki kamar yadda ka faɗa a ƙasa, to amma aikin ba zai iya fidda shi ba kaɗai. In ka kalli taron dangin da ita ministar, wasu ma na zargin cewa kuɗaɗen jin kai wai ake kaiwa Bauchi, amma ni ban yarda cewa kuɗaɗen jin kai, ai ba za ta rasa kuɗi nata na kashin kanta ba a matsayinta na minista, tunda tana da albashi, tana da allowance allowance, tana da alfarma da yawa. Dole tana da kuɗin da in ta bayar ba za ka ce na jama'a ba ne. Sannan shi Air Marshal, tsohon babban hafsan sojin sama, ai shi ma yana da 'yan kuɗaɗe daidai gwargwado.
Na da rufin asiri.
Sannan kuma jam'iyyarsa ce, yawa, yana da rufin asiri, jam'iyyarsa ce kuma take ci a sama. To kaga wannan abubuwan duka za ka iya kallon su. Kuma ita Bauchi ta raba ma majalisun, ba kamar Gombe ba ne yanda aka ce PDP ta kwashe kusan duka.
Duka.
To a Bauchi sun raba ne, tunda ku rabawa suka yi, to a zaɓen gwamna ma ana tunanin cewa su rabawa, to za a yi ɗakwance Uwa kwance gaskiya wannan ma babban abin nan ne na mace mai ciki wanda gaskiya sai an ga abin da ta
Makalli jihar Kano da ake mata kirari da tumbin giwa, wanda kusan a iya cewa nan ne karin battan dimokuraɗiyya take, domin kuwa a iya cewa akwai fitattu gogaggu na siyasa, domin ko siyasar jihar Kano ana wato kwatanta ta da cewar uwa ce ba da mama na sauran wato a jihohin arewacin ƙasar nan. Duk abin da ya fito daga Kano ana ganin cewar wani abu ne wanda yake za a iya ɗaukan sa mai matuƙar muhimmanci. Idan ka kalli Dr. Yusuf Gawuna, wanda yake shine mataimakin gwamna a yanzu kuma shine ɗan takarar wato gwamna a jihar a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Haka ne idan ka kalli Abba Kabir Yusuf, wanda ake masa kira da Abba Gida Gida daga jam'iyyar NNPP, da kuma irin su Sha'aban Sharaɗa, ga irin su Ya Malam, duk ga su nan da su irin su Ya Kasai, duka ga su nan sun haɗu suna ta ƙoƙarin cewa kowa yana ji a jikinsa cewa zai iya kawo wannan kujera ɗin. Idan ka kalli irin tataburza da ake ta yi, musamman ma tasirin ita jam'iyyar NNPP da kuma tasirin shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano, kasancewar ko lokacin da aka zaɓen shugaban ƙasa ba inda ya ci a ƙasar nan sai jihar Kano. Wannan ya nuna cewar kenan Kanawa sun yi karama shi wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin kana ganin cewar hakan zai iya maimaituwa a zaɓen da za a yi na gwamnoni na gwamna da za a yi a ranar Asabar?
Eh, tabbas zai iya maimaituwa, amma kuma akwai wannan alamun da ake gani na cewa nasarar da NNPP ta samu a zaɓen shugaban ƙasa ba zai kuma hana shi wannan mataimakin gwamna kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, wacce jiha ce ta Kano da kowace gwamnati, duk wani shugaban ƙasa yana harin ya ga cewa ya ci Lagos, ya ci Kano, suna daga cikin dai abin da ake cewa strategic state da idan baka da su a siyasa to kai ba kowa ba ne. Amma kar ka manta shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, baka iya cewa ma kara Kano ma tasa ce, kamar yadda 'yan siyasa suka sha faɗa cewa shi dama Dr. Rabiu Kwankwaso ba zai yi tasiri a Najeriya ba sai Kano. Wasu sun sha faɗa cewa iya Kano, kuma abin da ya tabbata kenan. Tunda ya samu ƙuri'u wajen miliyan 1 a jihar Kano, ya kuma kwashe 'yan majalisa fiye da kashi 4 cikin 5 na 'yan majalisu. To wannan yana nuna maka alaman a zaɓen gwamna ma fa ba za da wuya a yi irin wannan tirjiyar da aka yi ta 2019 ba, wacce ta kai ga aka shiga inconclusive, aka shiga wato zagaye na biyu, har a wato ta kare da nasarar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan zaɓen ya fi nuna yar manuniya zuwa ga shi Abba Kabir Yusuf, wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP ɗin. Amma kar ka manta komai na iya faruwa. Jam'iyyar PDP ta riga ta fashe, domin ƙwace takara daga hannun Muhammad Abacha zuwa wajen Aminu Wali, to ya kashe jam'iyyar a jihar, domin shi Aminu Wali ana ganin kamar tun mahaifinsa ma ba mutum ne wanda yake cin zaɓe ba, ba mutum ne da yake iya tara mutane ba, shi kuma sannan ba shi da kuɗi. Amma shi kuma Abacha yana da kuɗi kuma yana da jama'a. To tun da aka wance kalar da Muhammad Abacha a takarar, kaga jam'iyyar PDP, hatta shi jagorar ma a jam'iyyar a jihar, Malam Ibrahim Shekarau, ana ganin duk da bai fice daga jam'iyyar ba, amma ya nuna sha'awar ya goya wa a Sharaɗa baya na jam'iyyar ADP ne ko ADC ko jam'iyyar ADC. To kaga anan ya raba hankalin mutane, jam'iyyar sai ta rabu kashi uku. Akwai ɓangaren Muhammad Abacha wanda ba zai shiga zaɓen ba, akwai ɓangaren Wali, sai kuma akwai ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau wanda tabbas za su bi su zaɓi Sharaɗa. To amma Sharaɗa ya samu matsala saboda wannan shahararren mawaƙin nan shi kuma ya Rarara ya fice daga wajensa, ya janye, yawa, ya janye masa tallafi, tun da dama ya yi zargin wai shi ya tsaida shi.
ya janye Lalle.
To in ka ɗauki Malam Ibrahim Khalil kuma, wasu na ganin cewa akwai matsaloli gaskiya tattare da shi, saboda malaman addinin kansu ba su goyi ma bayan takarar nasa ba, sannan kuma bai da isassun kuɗi, domin in kika duba tawagar yaƙin neman zaɓe da yake, zaki ga har da 'yan Keke NAPEP da sauransu, wanda ba a saba ganin dai a tawagar gwamna babu manyan jifa-jifai ana zagayawa da su ba, duk babu a wannan. Shi kuma Tanko ya Salisu Tanko ya Kasai, ba za ka kawo shi cikin sahun waɗanda ake karan battar da za ta faru ne tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. PDP ma ba ta ciki. A PDP ma ba ta ciki. To wannan dai Allah kawai ya barwa kansa sani, amma dai alamu na nuna cewa Jam'iyyar NNPP za ta iya kafa gwamnati.
To wannan haka yake, ina ganin Fatima, lokaci da zamu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma sai mu daura.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu ɗan je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasance. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, barkamu da dawowa, ga ma kiran mu na farko a cikin shirin. Na'am, to assalamu alaikum warahmatullah.
Kai.
To barka dai. Na'am.
To duka duka na ji bakin gwargwado, bako ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Amma zan ɗauko bayanan da aka fara daga jihar Gombe zuwa Bauchi, mu ɗan takaita tun da babu lokaci. A hakikanin gaskiya, gwamnan Gombe, duk mai bibiyan al'amuran da ke faruwa a jihar Gombe za ka tabbatar da cewa gwamnan Gombe bai yi abin da ya kamata ba. Domin ba za ka mulki mutane da izza da isa ba da kuma karya ba akan gaba ba. Wannan shi ya haifar mishi da wa'annan matsaloli. Gwamnan Gombe baya cikin gwamnonin da ke mutunta sarakuna ko kuma na ƙasa gare shi. Yana ganin cewa duk abin da zai yi babu wanda ya isa ya hana shi, domin ganin cewa shi ne gwamna a wannan jiha. To alhamdulillahi, idan za mu samu sauyi a fara ruguza tarihin ire-iren wa'annan gwamnonin da ke unhwani da ƙarfin mulki suna karya ba bisa kan gaba bai da suka ga dama, suna tunanin haka za a sha. To abinda mutanen jihar Gombe suka yi, sun nuna halacci, sun nuna cewa su sun yi ilimi kuma sun waye, kuma sun tabbatar da cewa suna neman canji na alkhairi. Wannan kenan. Sai magana jihar Bauchi. Gaskiyar magana, ina so in ba mutanen jihar Bauchi shawara. Iya Marshal Sadiq Abubakar ya yi shugaban sojojin saman Najeriya, amma ba mu ga wani ci gaba da aka samu a wannan ɓangare. Lokacin ya kamata mu ga lokacin yana shugaban sojoji, ya kamata hare-haren da ake kaiwa mu ji sojojin sama suna wani yaƙi na daban, suna fatattaka 'yan ta'addan nan ta sama. Amma yau shine yake neman gwamna wanda ya riƙa ƙasa bai kawo sauyi ba, a gwamna yake tunanin ya kawo sauyi. Idan mutanen Bauchi suka kuskura suka zaɓi gwamnan Bauchi na yanzu, matsayin gwamnan Bauchi tsohon soja, to su sani wa irin mulkin sojoji ne za a musu a jihar Bauchi, domin kuma tsari ake na dimokuraɗiyya. Kan ita kuma matar shi tana amfani da kuɗaɗen al'umma ta siyasantar da ofishinta, ta ɗauki ɓangaranci a kan shi. Wannan ma ya kamata a ce 'yan ƙasa sun yi bore, sai Sadiya ta aje wannan mukami nata, domin ta ɗauke tallafin da aka ce a al'ummar ƙasa ta kai shi wani wuri daban. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Muna fatan 'yan Najeriya su yi amfani da damar da suke da ita, musamman irin jihohinmu, jihar Zamfara. Gwamnonin nan ba su yi abin a zo a gani ba, kuma sun buga kai suna tunanin cewa ko da ƙarfi ko da yaji sai sun kawo annan jafofin. Muna kira ga jami'an tsaro su cire hannunsu a harkar siyasa, su na kowa ne, domin muna so mu yi amfani da wannan damar mu isar da sako ga hukumar zaɓe ta ƙasa ta sa ido a wasu jihohi.
Domin gwamnonin sun shirya rashin arziki, sun shirya cewa sai an yi faɗace-faɗace domin sun san ba su da nasara. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga demokuraɗiyyar Najeriya a ce ana karfa-karfa. Muddin aka ci gaba da zura ido waɗansu ɗaiɗaikun 'yan siyasa suna amfani da kujerarsu suna cin mutuncin mutane, wannan ba zai hawa demokuraɗiyyar Najeriya ɗa mai ido ba. Wannan rana ta 18 ga wata, 'yan Najeriya su yi to kwansu da kwarkwata su kauda jam'iyyar APC a jihohinsu, domin jam'iyyar APC bata ma al'ummar Najeriya adalci ba, kuma mun tabbatar da jihohin da take mulki an samu sauyi domin ba su kawo ci gaba a wannan jihohi ba. Rana 18 ga wata mutane su yi to kwansu da kwarkwata, gar su ji tsoron kowa, su je su jefa ƙuri'unsu. Da fata Allah mai da babba ku lafiya, Allah tashe ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sunusi Lalan Gusau daga Zamfara, muna godiya a da wannan gudumawa taka. To ina ganin saboda lokaci da yake hararan mu, ina ganin mu ɗauki minti 1 mu baka mu kalli wani irin ya kake kallon wato ƙasar nan tare da yanda al'umma suka zaɓu, kamar yadda ka ji shi wato furucin shi Sunusi Lalan Gusau, inda ya ganin cewar an yaudari 'yan Najeriya da dai makamantansu.
To tunda ba lokaci da za mu iya taɓowa, alal hakika shi Lalan ya taɓo abin da ya shafi adawa ne, inda kuma tabbas tun da an rasa wacce kujera ta shugaban ƙasa, to yana kira ne da jihohi su dage domin a samu bazuwar jam'iyyar PDP, watakila a zaɓe mai zuwa watakila su kai ga kafa a gwamnatoci. Sai dai kawai abinda mu muke kira cewa wannan zaɓe a yi iya ƙoƙari a ga cewa an yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali, domin akwai rayuwa bayan zaɓe. Za ku iya yin abubuwa na rashin mutunci har ma da rasa rayuka, kuma bayan zaɓe a zo a riƙa jin kunyar juna a rasa yadda za a yi. Da haka a kai zuciya nesa, a shiga wannan zaɓe cikin lumana, a kyautata kalami ta yadda za a yi shi cikin kwanciyar hankali, lafiya, a tashi lafiya. Wannan shi ne sakonmu ga.
To ina ganin za mu dakata nan saboda lokaci, alabashi idan muka samu wani lokacin kuma ma iya daura. Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma dan uwa abokin aiki Umar Mamir Gombe da ya yi mana fashin baki a wannan a madadin bako. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin, tare da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.